Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar kullum wanda muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu tattauna maudu'ai nau'i daban-daban waɗanda suke da tasiri da alfanu ga rayuwar al'umma, kuma ba bakin mu dama domin yin sharhi ko kuma fashin baki. Manufar wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'in da ake tattaunawa. Kuma shiri ne wanda jibanci tattauna akan harkokin sha'anin harkar siyasa ta yadda gwamnati ko kuma al'amuran yau da kullum. Muna nan cikin dai hira da za mu yi wadda ta danganci sha'anin harkar ilimi. Makon da ya gabata, shugaban ƙungiyar masu tahiyar da sha'anin makarantu masu zaman kansu, wato proprietors na private schools a jihar Zamfara, Dr. Tukur Madawakin Bungudu, ya zo wannan ɗakin inda muka yi doguwar muhawara ko kuma tattauna da shi a wasu daga cikin matakai na raddi da ya zo ya yi ma mataimaki ko kuma deputy accountant general na jihar Zamfara akan wasu kalamai waɗanda suke da dangantaka da tsarin yadda su makarantu masu zaman kansu suke operating a jihar Zamfara. Daga cikin bayanin da ya wanda ya jawo hankalinmu shine ya faɗa ƙarara a wannan ɗakin cewa a jihar Zamfara sun kai level ɗin da su da suke operating makarantu masu zaman kansu, tun da gwamnati bata damu da ta yi musu doka ko kuma ta yi musu tsari ne da za a regulating ɗinsu ba, sai da suka zo suka tara kuɗi wa junansu, suka je suka yi draft bill wanda suka baiwa kwamitin ilimi na majalisar dokoki, suka ce a duba, in yayi a maishe shi doka domin a yi regulating abin da suke yi. Gwamnati ya kamata a ce ta musu doka wadda za ta regulating ɗinsu, to da bata yi ba, su sai sun kai kansu doka, kuma suka ce gwamnati ta duba in dokar ta yi aiwatar. Yau tsawon shekara 2.5 dokan nan an kai ta ma'aikatar shari'a, sun yi zaune a kanta, sun ƙi su ce komai. Kuma mutane da yawa suna zargin cewa kila don ba a yi abin da an ka saba ba ne shi yasa dokar ba ta baro ma'aikatar shari'a ba, kamar yadda wasu ke zargin cewa kuɗi suke badawa kamin a yi evaluating dokar su a kawo ta majalisa. Zargi ne, ba mu tabbatar da shi ba. Sannan mataki na gaba, suna magana cewa babu policy kwara guda a matakin ma'aikatar ilimi a jihar Zamfara wanda ka regulating sha'anin makarantu masu zaman kansu. So mu kalli haɗarin da muke ciki. Makarantun gwamnati mun san halin da ake ciki, boarding school a rufe, wayan ga day schools din out of no option iyaye ke kai ‘ya'yansu a makarantu. Sannan makarantun da aka dogara da su ya zuwa yanzu ana magana babu wani mechanism guda da ake umarni da shi a controlling conduct nasu a matsayin subsectors masu ba da gudunmuwa ga sha'anin harkar ilimi. A wannan ɗakin ya gaya mana cewa ya zuwa yanzu in ka cire gwamnati, su ne highest employer na labor, don suna da kimanin ma'aikata 18,000 da suke biya albashi duk wata. Sannan suna contributing nothing less than naira biliyan 3 ga economy na jiha a shekara, all round in ka dubi multiplier effect. So sai muka dubi cewa wani dalili zai sa a ce ma'aikata irin ma'aikatar shari'a a ce ta kasa ba da legal advice ga dokar da wasu suka cire kuɗin sun ka bai a yi domin a inganta sha'anin harkar ilimi. Muna ganin kasawa ce kuma jakkan baya ce ga sha'anin ta da harkar ilimi a jihar Zamfara. Sannan shi kwamitin ilimi da aka kai ma dokar ya tura, wace hubbasa majalisa ta yi na ganin cewa an tilasta ma'aikatar shari'a ta dawo da dokar nan domin a yi abin da za a taimaki ilimi a jihar Zamfara? Ita ma'aikatar ilimi me take yi, ita da ta kasa yin dokar kuma aka jawo ta a stakeholder, aka yi dokar from private sector bill aka kai shi majalisa, me take yi? Shin wai cikin ma zargin da suka yi, idan suka ba da interim accreditation na wata 5 ka buɗe private school, akwai makarantar da tana da tsawon shekara 10 tana operating da interim accreditation da ya kamata a yi re-evaluating bayan wata 5. Wannan zai nuna ma cewa dai wasu waɗanda ya kamata su yi abin da suke yi ba su yi. Kuma ita gwamnati ko kuma ma'aikatar ilimi da kanta ta kasa yin abin da ya kamata domin a ga cewa an yi ma ilimi saiti, an ba da ingantaccen ilimi a jihar Zamfara. To mun ɗauko wanda kusan saman hanya yake, kuma all his life aikin da yake kenan, tsohon kwamishina na ma'aikatar kimiyya da kere-kere, malamin makaranta all his life, Ahmad Abubakar Maradun, domin wannan maudu'i muna ganin idan muka kawo shi zai iya maudu'in na adalci da aka da cewa shi kai ne ya tafi wasu makarantu ya bunƙasa karatun shi na gaba, wanda kuma ya ga experience na yadda private schools suke ba da contribution da gudunmuwa. Ya sha faɗa a nan cewa shi in ra'ayin shi za a bi a ba da dama a buɗe more private universities, domin ya san gudunmuwar da suka ba da, inda ya fito ya faɗi volume na private universities da ake da su a ƙasar India wanda sun ruɓanya ruɓanyawa ga makarantun da gwamnati take mallaka. Kwamishina, muna maka barka da shigowa a wannan ɗakin. So.
Sunana na Sani Anka, ni zan ja akalar wannan tattaunawa tare da kuke gabatarwa ta Saratu Abubakar Muhammad, kuma kai tsaye za mu shiga cikin tattaunawa. Ka saurari jawabin shugaban ƙungiyar makarantu masu zaman kansu, kuma ka ji concern ɗin da ya raise cewa jihar Zamfara ita ɗaya ce jiha tilo wadda za a ce yanzu suna operating makaranta sama ga 720 da wani abu, makarantu masu zaman kansu, babu policy ƙwara guda daga gwamnati wanda ka regulating abin da suke yi. A matsayinka na malamin makaranta, how do you feel in ka ji condition ɗin ilimi ya kai wanga level?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه وبعد. Ita matsalar ilimi a Najeriya gaba ɗaya ma.
Najeriya gaba ɗaya.
Ai ba ka iya isolating case ɗin Zamfara ka ce shi kaɗai yake. Don case ɗin wanda ke ƙasa ma gaba ɗaya duk cikin musiba take in ana magana ilimi. In ka diba abin da ka faruwa yanzu, irin malaman jami'o'i suna strike, sun tafi wurin yajin aiki, ɗalibai wayanda su ne ya kamata su taho su zama manya. An samu yau ko koma an kai karatun ba da natsuwa za a yi ne ba, da wuya a samu ilimin da ake buƙata. An riga an samu matsala kuma ba yawan kawara ba. To haka matsalar ilimin Zamfara take ita ma. Ko da an ka haihi Zamfara, dama an haihe ta da wannan deformity. Me ake cewa?
Ɓangaren ilimi, kasawa.
Da ciwon ta an ka haihe ta ɓangaren ilimi. Saboda dama jihar Sokoto tana daga cikin jihohin da ake cewa educationally disadvantaged states a Najeriya. Jihar Sokoto tana cikin jihohin da suke ake ce ma jihohi masu Koma baya ga harkar ilimi, wanda har yasa gwamnatin tarayya tana dan ba su wasu kulawa don a samu a yi complementing.
baya.
To abin ga da Bahaushe ka cewa kana kukan ba a ci ba ba sai a haɗa ka ci da kare. To ana cikin wani taya muna haɗu da Sokoto da Zamfara da Kebbi a ɓangaren ilimi. Ɓangaren Kebbi, yankin Kebbi, su sun ka ba da ci contribution Kwarai da gaske, sun yi kowa, sun yi yawa, kuma sun yi ƙwarewa, kuma sun yi tsahin 'yan boko.
Hihiko.
Kusan ga wannan lokacin za ka ga fiye da rabin nauyin ilimin Zamfara, jihar Sokoto tsohuwa. Ka gane? Kebbi ka ɗauka su. Kusan Kebbi ta ɗauke mu wannan nauyin ta ɗan. To ana cire jihar Kebbi, to sai mun ka ƙara yin ƙasa ga harkar ilimi. To kuma muna haɗe da Sokoto, muna wa Sokoto ganin ganin kamar mu kasan lokacin da muna haɗe da Sokoto da Zamfara, ganin muke kamar mu muka ce da Sokoto. Eh, ƙwarai, a economy, abin da ya shafi kasuwanci da sauransu, saboda factors ɗin da a gare mu na Jigawa, noma da a gare mu, albarkatun noman da a gare mu, kuma muna da jirgin ƙasa, Gusau tana da industries da yawa, ga Ƙauran Namoda.
kuma jirgin
Kawance ne muna da advantage over Sokoto ga abin da ya shafi ci gaban kasuwanci, amma banda abin da ya shafi ilimi kuma. Ana rabawa sai ta bayyana cewa dai akalla in Sokoto bata yi mu samun ƙwararrun ma'aikata a ɓangaren ilimi ba, to ba hinta mun kai ba, muka ce tangan. Don haka wannan abin da mun ka gado na zama educational disadvantaged na matsalar ilimi, to yana nan fata da mu. To abin takaici shine tun gwamnatin sojan da aka kawo, ita gwamnatin soja ba za ka ga lahinta ba. Gwamnatin soja ta taho ne kawai ta ɗan a rarrangwaɗa, a hahaɗa, a samu a samar da structure ta gwamnati. Ba wata daɗiya sun kai ba sai demokuraɗiyyar. Irin yadda tun da aka zo da demokuraɗiyya, tun da bakin gwamnatin Yarima har zuwa ga ta Dallatu, har zuwa ga tamu ta Abdulaziz, har zuwa ga wannan, za a ga cewa tsakani da Allah gwamnatocin ba su hito da wani tsari takamamme ba wanda kuma an kabi tiryan tiryan. Aka hito da tsarin, ka gane, amma a tsaya a bi shi tiryan tiryan akan abin da ya shafi ilimi ba. Ko a za a ga an yi tsarin amma is lopsided gehe guda. Misali, lokacin da Yarima ɗauko ZACIDEP, that integrated program, an yi ta ƙoƙarin ƙara ginin makarantun ne.
Renovation into
Amma ba a ɗauki wani mataki ba na samar da human resources, ba a inganta malamai Ya da kayan aiki, ba a yi wani mataki akan haka nan ba.
Da kuma construction material.
Gwamnatin Dallatu ta taho ta yi a gani a ƙasa, za ga ita ta fara tahowa da a buɗe makaranta, a yi mata gidan sama, a gyare ta.
Wadda ba ta da fensin.
Ita ma wannan ɗaya ta ɗauko, kuma abin ma ban tausayi shine ko ƙarewa ba su yi ba, manyan ginunukan da suka zo su ƙare su.
Daga na science na har yanzu.
Yawwa, kuma su ma ba su hito da wani tsari takamaimai ba na samar da ingantaccen ilimin.
Ta hanyar samar da human resources, irin malamai, ingantaccen malamai, ingantaccen kayan aiki. Eh, an samar da kayan aiki, an dan su kayan aiki wasu wurare gaskiya, amma dai ba comprehensive bane, amma sun tagaza. Don kusan tsakani da Allah, cikin gwamnatocin da an kai, including tamu, ga abin da ya sha samar da kayan aiki, to gaskiya zan yaba mata Dallatu da tamu, yau da tamu ma wallahi, saboda na je makarantu ne wanda suke karkashin Science and Technical Education Board a lokacin ina Science and Technology ko. Na je na ga apparatus din da aka sai tuntuni ba wasu ba sun lalace, sun expire, kuma ni ban ga wanda muka sayi ba mu. Kaga dole in ba su credit ku. To amma ba wani hubbasa da an kai bangaren human development. Akwai dan wani kokari da Dallatu ya zuwa ƙarshe, wannan kuma ya shahi tertiary education. Da lokacin da ya yi envisaging ya yi jami'a, to sai aka ba shi shawarar cewa kafin ka kira jami'a, to ka samar da 'yan jiha su je su yi karatu su abin. To suka je, an tura mutane suka je India da Malaysia, wasu Ghana, aka karanta da mutane a masters da PhD. Kuma ga wani lokacin da an yi amfani da wannan dama aka dawo da za a samu take up na university da kyau. Da su ma dai ba a gama lahiya ba, don ana cikin tahiya sai funding ya kace tun lokacin da yana cikin wanda shi Dallatu. Amma abin da ya shafi private schools, to kusan kamar yadda kace ne, babu wani takamaiman policy. Kuma bai Wato bari in gaya ma wani abu.
Ko lokacin ku.
Tun kamin in shigo cikin harkar gwamnati ma, kafin ma a ballake da siyasa, muna da makarantar da muke da ita a Maradun, Maradun Islamic Academy, wadda ka santa ne, na sha zuwa muna complain cewa wadda an karo shi.
Na TBS.
To a matsalar tun wurin registration da muka je a yi mu yi register da Ministry of Education,
To.
form ɗin da an ka bamu, form wanga, form wanda zaka cika information makarantar ka kana son a baka accreditation.
Accreditation interim.
Wallahi form ɗin, a cikin form ɗin za ka ga su variables ɗin da an ka rubuta, abubuwan da ake son a cika, ya nuna maka cewa form ɗin tun zamanin Turawa an kashi ba canza shi ba. Sun gado shi da Sakkwato, su ma an zo ba canza ba. Because baka, you will be shocked a ce maka form na rijistarin makaranta yana magana province.
Promise?
Province.
Eh, to san gano shi kai.
In ba yanzu duk wanda awari na ya ma san province, in ba mu da ƙoƙarin leke-leken karatu ba, ba mu ko san kalmar province ba, balle waɗanda yara yan bana bakwai. To kai wanda form wa this common form Ministry of Education ta kasa updating form one wanda za sawo shi aka yi, sai form din aka yi wa ai updating nashi ga wannan lokacin, ban sani ko da ba sun yi updating na ai da taɓin complain game da wannan. So za ga kenan shi wanda ko form bai gyara ba, ina maganan ma ka tsammani yana da wani tsari game da regulate na private school.
Eh, policy ko doka.
Don haka su wa'annan yan ƙungiyar da suka yi, sun yi ƙoƙari ma, sun gwada kishi, because ordinarily in kana yin abu ai baka son ma wani zo ya azama ya gindaya ma sharuɗa. Kai kaka ganin cewa da yake kamar yadda Kurna yake cewa kowa na gaskanta tsirwa ta, ya ce guguwa ta kashe ƙwarya, na ga gyarta yana murna. Duk kowa in ya abin da kake ka yarda da shi, to za ka ga kana son duk wani abu da zai inganta shi. To shine suka yi ƙoƙari har suka yi draft bill din, private sun kai sponsor nashi, sun ka tura, ya kamata a ce an diba musu.
To yanzu, to amma yanzu kai, how do you feel? Yanzu a ce ga irin kamin ta jiwa ma tambaya feeling ɗinka nika so in ci. Kuma action naka.
A ni I feel ashamed. Na ji kunya ai. Abin kunya ne gare mu. Abin kunya ne gare mu because one, I was part of the system and I'm still part of the system. Na dai was a lecturer in the system of College of Education da Polytechnic da sauransu. Kana na yi kwamishina, kuma akwai alaka da ilimi. Ko ba da alaka da ilimi, in kai kwamishina cikin gwamnati ba ku yi abin da irin wannan abin ba, ya kamata kai maka damu. Kuma yanzu ga gwamnatin fatin mu ce ka rule. Kaga zan ji ciwo a ce duk da kisa da an kai bill din suna PDP ne.
To ban dai sun ce an shekara biyu da rabi.
Don haka a suna PDP a bill an kai bill din shekara 2.5 ana sannan ana dambura kasu PDP shiri ta taya gari ta, amma ina tabbata ma ga yanzu tunda sun dawo cikin APC kila za su gyara.
Shine na ce an shekara biyu da rabi. To mu je Hajja.
Ranka daɗe, zan so in ji ra'ayinka dangane da cewa jiha irin ta Zamfara ana running system babu ko da policy balantana doka.
Shi
Me ra'ayinka, ya za ka ji?
How do you run a system ba policy?
shi ne ai ara abin damuwa. Kuma ba wato ba in ka ce gwamnati, wato bari in wani clarification saboda na fahimci akwai da kai don zaka zo kana kware ku akwai da kai cikin al'ummar mu wallahi.
Daƙiƙai.
Zaka zo kana ƙoƙarin gwada ma gwamnati abin da ya kamata a yi, sai wani daƙiƙi ya zo ya ce kana suka gwamnati. To ni ko suka gwamnati nake son yi, tsoro nika ji.
Amma mu wanga abubuwan da muke yi, muna yin su ne saboda na ɗaya dai muna da kishin jihar, na biyu muna kishin gwamnatin, tunda fatin mu da ita yanzu. Ko hannunka ya ɗaya baka cire shi ɗaya. To kuma duk mutumin da yake cikin system kuma bai iya faɗa ma system ɗin nan gaskiya ya gyara, to mina yaƙin Allah, kuma baya son ci gaban system ɗin.
An magana.
Kuma gyara abun shi, in aka gyara, who will take the credit? Wanda ya gyara. Wanga labarin da muke na baki da an gama saurare ya wuce. Amma su da sun gyara, ko bayan shekara 100 mutum da ta ce mu ne mun kai kaza, gwamnati na ce ta yi kaza, gwamnati mu ce ta yi kaza. So amma su da ke kai ba haka da suke so ai ba. A su shi abin suke so, in ba a daidai ka ce daidai ake. Dan in su abin da aka gaban su, abin da za su samu yanzu. In gwamnati ta wuce, duk wanda za a zagi a zagaye, babu su. Kaga shi ke. Don haka kamata ya yi su da ke da alhakin abu, musamman Ministry of Education da agencies nata irin su UBE, suna da stake. Da kuma na san an ce an yi wani quality assurance board ne.
Eh, an yi board na
Wannan abun da an ke yana daga cikin abubuwan da ya ba wannan gwamnati. Ka san na taɓa yaba mata lokacin ta yi Ministry for humanitarian da kuma ministry ta security.
humanitarian security
Na yaba sosai ga wannan lokacin, duk da yake unfortunately unfortunately sun they couldn't, musamman ta ga ila ba su perform to the expectation ba dai, amma dai ya hisar da babu.
Lokacin ana
To haka creation na wannan quality assurance board, wanda ina kyautata zaton ya kamata daga cikin mandate ɗinsu su yi regulating na makarantu ne. Amma na san akwai haɗama ga ma'aikata, sai ka ga Ministry of Education agency nata ne, amma saboda sai a komo A ai wai ko da department ɗin an kai, kamata a ce department ɗin aiki ne shine yana monitoring da kuma zama liaison officer na wancan agency da ministry.
sai a koma yin department quality control. Ministry.
To amma unfortunately sai ga aikin da ya kamata sai ya zama kai baka yi ba, ni ban yi ba. To kamata ya in ma fi cikin mandate ɗin quality assurance, issue na accreditation da tabbatar da gaskiya, yes, aikin ministry ne. Amma yanzu misali ai kaga university categorically stated cikin NUC state, yana nan rubuce ga ka'idojin wa duk wanda ke son university register, cewa minista shi ko kuma Ministry of Education ita da alhakin ta yi ba kowace jami'a rijista ko kuma ta ba ta kaza har a kai ga executive council, amma through the NUC. Haka polytechnic through the NBTE, haka colleges of education through the NCCE. Kai har makarantar da bata da NBTE, bata da NUC, bata da NCCE, su ma an haɗi cewa su Ministry of Education directly, ko wani department wanda ka kula da su. Kaga komai ya zama clear.
Na basics suna ɗaukar FGGCs.
To ka kan nan babu ran da Ministry of Education za ta tsallakowa ta ce za ta so ta yi aikin da NBTE ka yi, amma in NBTE ko NCCE ko NUC suka yi aikin su, za su tura Ministry of Education. Minista shi ne ke da final say. In abin da sai an kai executive council ne kuma za a gani. To kamata ya yi Ministry of Education in ma mandate din ba a sa shi ga dokar quality assurance agency ba, to in akwai wani wuri da za a laƙiya ga doka a tura musu wannan aikin, a tura musu.
Cikin mandate ɗin
In kuma babu, to a mai da dokan nan ga 'yan majalisa su yi mata gyara na gaugawa a sashi. In alaba shi idan waɗanda sun ka naɗa a quality assurance ɗin ba su cancanci ba, 'yan bani na iya nan da annan ne ministry suna iya, to a kai su can.
Sai a mai da Quality assurance
A kai su can su yi. Amma ba daidai ba ne kai baka yi aiki ba kuma baka ban wani yayi ba.
To amma To.
That is number one. Bari ƙari. So kira na ana shine yin wannan quality assurance agency. To gaskiya za ka iya cewa kamar wannan gwamnatin ta fara ɗaukan mataki na regulating, ba wai private schools ba, gaba ɗaya samar da quality a ta yadda harkar ita jiha.
Ta yadda
Ka iya tambaya ta ka ce to mi sun kai? To in ba su yi ba, laifin wa? Idan ni na zo a matsayina na gwamnati na yi creating na baka aiki kai kaza, ka ta can ka rungume hannayenka kana ta tsegumi duk da kamar da muka saba, baka da dalilin zai ta ci laifin gwamna ne ko laifin waye. Mu ba mu gane laifin gwamna ne sai in ka nemi a baka ɗan cehwanan da ka isa ka ce ka yi aikin, baka sa zuwa baka isa ta ba, gwamna ya hana ba, sannan muka iya gane hakan. Amma as long as baka ƙara ba, mun ka ji cewa gwamnati ba ka nema ta hana ma ba, to dole ka ɗauki laifi kai da shi. Haka wannan ƙalubale ne ga 'yan quality assurance Particularly kanan da Ministry of Education generally, kanan kowace dokar da an kai sponsor, an ka tura a yi regulating nata, an ka tsaya wani abu, in dai da gaske ne su Ministry of Education sun san kansu, sun san kansu, ai su an daraktocin sun san abin da daidai. In nace Ministry of Education, political appointees na Ministry of Education wayanda alhakin kare gwamnati yake tsakanin su ne allin tsakanin gwamnati da bureaucracy. Ka gane, misali kwamishina da kuma kila chairman na agencies da abubuwan suka dama abin ya shafa, su je su matsa ma kwamishina, ya je ya iski kwamishina na Na shari'a, ya matsa mai sai an passing bill din.
Na shari'a.
Idan ya kiyaye, ƙara ta gwamna. In ai hakan ga ai magani, amma ba ka tauka rungume hannu ka ce gwamnati ta ƙi kaza. A'a, who is supposed to do it bai yi ba. Wane ne responsible person wanda ya kamata ya yi abun nan bai yi ba? Yanzu ga na kai ma da ita.
Sa injin oil mai sa ƙwarin injin, yana sa lafiyar injin, yana sa inji aiki. Sufa injin oil yana sa ƙarfin injin. Bangsa Super Oil da kai shi ne na.
To amma yanzu how do you feel a ce ma'aikata irin Ministry of Education tana iya baka accreditation na wata 5 ga doka, amma ta shekara 10 bata waiwaye ka ba?
Eh, akwai abubuwan da suke faruwa da yawa gaskiya, abin da muke
Yanzu haka shi chairman ya ce wasu makarantu interim accreditation.
Eh, gaskiya ana samun wannan matsala. Abin da ke faruwa shine ana samun matsala ta funding daga kila allocation ake samu bai isassu, kuma wasu lokaci a ɗauka ba a samu ba. To kuma duk ko shi wannan ba daidai bane ka ga laihin gwamnati kai tsaye ba, sai in su sun je sun nema ba a basu ba. Kan that's number one. Number two, shi ma accreditation ya ana yi na kuɗi aka samu.
Abin da so in tabbata ma kenan yanzu.
Ka gane?
To
Don duk makarantar da ta biɗi Yawa Dole akwai ɗan abun da taka hitarwa, kuma akalla ana cajin abu.
akwai renewal, annual renewal.
Yanzu misali duk makarantun da ke zone ɗin Maradun, Mafara zone, waɗanda a private, in sun kai ko guda huɗu ko biyar ko shidda sun yi applying, sun sai form naira duka za sun biya yan kuɗin da aka bayawa, ba wai wasu kuɗi bane wanda za a tsawala musu, an sani. To amma that money is enough.
Sai aka ji abin da Consolidated Revenue Law ya ce. Cewa ya yi duk wanda ka operating makaranta, in za ka yi sabuwa, akwai sorry, nursery 20,000, primary 30,000, rural and urban. Akwai wannan ta yanzu sai suka zo suka maye wata ka'ida da Board of Internal Revenue. Wannan heads ɗin na revenue da ya kamata su settle, sai aka ce an yi categorizing private schools ɗin ga 700 into three. Akwai 'yan high class, su za su biyan 103,000. Akwai 'yan middle class 75,000. Akwai 'yan low class, su a 50,000. In kai putting yanzu, shi chairman ɗin yana faɗin yanzu so far sun biya gwamnati tsakanin wayan masu 300,000 da 75 da 55,000, sun makaranta 175 ta biya harajinta. To yanzu idan za su iya zama so patriotic su biya wayan revenue wanda akalla ba zai kasa miliyan 10 sha wani abu ba, me yasa ba a iya ba wanga department wani abu daga cikin savings ɗin makarantun nan na haraji, domin su kuma ya zama running cost su je su yi conducting inspection?
To ka ɗauko wata magana wadda a maganganun da suka ta faruwa kwanan ga ina jin ana ta rigima da ƙanina Kuma yes, kuma ɗalibi na is one of the yaro na ne, ɗalibi na ne, kuma is one of the intelligent boys ɗin da na karanta su.
Bismillah. DAG.
La the problem ɗin kila nashi sai dai a ce dai rashin experience, ka san tun ƙaramin yaro ne. Da kuma shi wannan shugaban revenue da ya tuyo zauna. Wato yana da kyau a fahimci wani abu. Makarantun ne, ko ka kira su private, ko ka kira su public, kuma ka kira su commercial, tsakani da Allah ba revenue agency bane.
Amma ana iya ce musu commercial.
Makarantu services ne, ba a matsa masu ga harkar revenue sai gwargwadon abin da ake buƙata, saboda in kan matsa masu, macin zai koma ga yara. Wadda ke ita gwamnati ga ka'ida, tun da musamman dokar UBE ta ƙasa ta wajabta ma gwamnati cewa dole ta karantar da ɗan kowa, shi ma uban kowa dole kai ɗani makaranta.
Universal
Ba haka take ba?
Ƙwarai ko.
Uban kowa ya kai ɗani makaranta, ita ko gwamnati dole ta karantar da ɗan kowa. Haka dokar take in a nutshell.
Ƙwarai ko.
To tun da gwamnati ta yi wannan, kuma free an ka ce.
Free education.
To tun da gwamnati ta yi wannan doka, ta samu wannan doka hannu, abinda a implication na dokawa shine in ni ta ni buɗe primary school, kuma zan iya ba da ilimi mai inganci akalla daidai da wanda gwamnati ka bayarwa, to fa gwamnati fa adda alhakin mata ban kuɗi, ba magana ta yi tsammanin ba Kwarai da gaske.
Karantar da yara.
Saboda cikin dokar da ta wajabta ma kanta na aikin da ta wajabta ma kanta Kwarai da gaske.
An san mata wani part na
In kuma har uwayen ɗaya Kwarai da gaske.
Kaji wani logic.
In kuma har uwayen ɗaya za su ban wani abu, ka gane, to gwamnati daga cikin aikin regulation shine ta diba abin nan da suka ba ba yawa ba.
Ba da Sai ta bada subsidy yawa.
Don gudun kada Yawan kuɗin su yawa ya kai ɗan talaka bai samu quality education. Sai zan ko dai gwamnati ta diba ta gani idan kuɗin da na ƙara makaranta ta sun yawa, yawan is not justifiable, ko ba a kai haka, ya kamata in an rage kaza in ci iya yi, ko ta ba da subsidy, ta ce to kana cajin 16,000 ga ɗalibi a irin wuri kaza inda barakallahu bayan Allah ba zuwa kuɗi, gwamnati za ta baka 6,000 ga duk ɗalibi, kai ko ka anshi 10,000 ga yara. Wallahi haka na ake ƙasashen da suka ci gaba, ka gane? Ba magana ka anshi kuɗi ga makaranta ba ne wannan. Ba ina so in ce wai wannan revenue da aka ansa ba. Ai an san revenue da aka yi ga makaranta da cycling nashi ake. Za a anshi 10 ne gare ka, amma kai ma da 15, gwamnati ta yi ma hidima ta naira 20. Ka fahimce ni ko? To idan ya zamana har private schools ɗin ga suna ba ga ka'ida wannan revenue da private school ka bayarwa, to ita internal revenue in ta karɓa for accountability, to haka ɗaya za ta yi, sai ta ɗan ɓazge musu bindi, sai ta mai kamba da agency.
Su kuma don su samu
Warre ko federal government, ka san duk duniya babu uban da ya kai Buhari wani TSA ko? Don shi saboda kure ya fi kowa TSA. Ka gane ko ba haka take ba?
Haka.
Shi uban TSA. To TSA da ake Treasury Single Account na federal government, kowa ba gare koya ba.
Ƙwarai ku.
Ni ne ina cikin kwamitin da na kawo TSA a Zamfara State. Lokacin ina cikin cabinet aka samu kwamiti, ina gani SSG ne was the chairman, da commissioner of finance, da wasu kwamishinoni, da ni da wasu daraktoci. Ni na fara raising cewa look, maganar wai da polytechnic da college of education da za ka Su ɗauko an raba su kawo maku wuyan ku, ba su ciwa Allah.
Su yi kuɗi. Gaskiya.
Ce ba su ciwa. Saboda mi? Su abin da suke ansa da su ne suke running, suke cleaning, suke wasu abubuwa waɗanda ba ku iya ba su kuɗi. Daga doka kamata ya ku ba su. Ai abin da suka samu bai ko barin budget ɗinsu.
Ƙwarai.
The who is supposed to complement their budget?
Gwamnati.
Ku. Ce to ka shirin ku da an samu su kuɗi wallahi.
Za a rufe makarantu kenan.
Za a rufe makarantu. Kuma the committee reasoned with me. Kuma a wannan lokacin ne an kai exempt nasu daga. To na mamakin wani zai zo kila yana magana ya ce wai ba su ba da revenue, na magana makaranta baka revenue, amma ana centralizing na collection a recycling. Misali, idan ka je nan FCET misali, da duk wata federal institution da ka sani, dukan suna ana biya musu kuɗi da suru da TSA. Zaka je ka yi generating remita, ka kai kuɗi, sai a tura su cikin babban burgami national account. Amma da sun shiga, to gwamnati za ta cire 15%. Shi ne ce maka ta ɗan kilti kilti musu bindi, sai ta mayar musu da su. Kannan bayan ta mayar musu da su, budget ɗin da aka gare su again, gwamnati ita ka ba su kuɗin personnel cost ko ta ba su overhead ko university haka ne da overhead cost.
Albashi.
Shin nan ne abin gada za a ba su bai 15% ɗin aka cira gare su ba?
Ƙwarai ku.
To duk wani wanda ka tunanin wai makaranta ko kuma duk abin da adda alaka da ilimi ya an shira banu gare, to ba su ilimi ya ci gaba wallahi. Ba a gama gudu da su sa ba shiwa. In dai tallafa ilimi, shi ilimi tallafa mai akai, ba aza mai nauyi akai ba. Na ji daɗin da ka faɗo kuɗin da na ji a azama private schools ɗin nan. To ina kira ga hukumomi kada su taɓa gigi ko da muhalki, kada wanda ya muhalki a yi review nasu a ƙara muku kuɗin yawa.
100,000 75,000,
Wallahi kana ƙara musu yawa, to uwayen ɗaya ne kaga yaki.
850 ya ba su, an ka dai dawo aka yi.
Ka gane? Kan nan yanzu misali, ni na yi karatu India. Jami'ar da na yi karatu ba jami'a ce ta gwamnati ba.
Private jami'a ce.
Private ce ta wani foundation na wani bawan Allah, har ya rasu. Ka gane? Abin da aka gare su tsarin inda shine suna da abin da suke ce mai university ko wadda ta gwamnati, irin su Jami'a Milliya Islamiyya da Aligarh Muslim University da Usmaniya University da kuma university irin su Jeru da sauransu, Jawaharlal Nehru University da sauran manya-manyan jami'o'i na gwamnatin tarayya da ke so to say da su da irin namu ɗin waɗanda aka ce na private, wallahi su ba NUC gare su ba, ba TETFund gare su ba. Hukuma guda ce gare su, sunanta University Grant Commission.
Grant.
Kwarai, University Grant Commission. Ita ka accredited university, ita ka determine me ya kamata ta bata. Wannan makarantar tamu da kake magana ana ganin ta private, wallahi grant ake bata kuma mai yawa.
Daga gwamnatin India.
Mai yawa, kuma ta musulmi ce.
Grant aka bata mai ɗan neman yawa. To grant inda aka bata mai yawa shi yasa su ku akwai number of student, basic number, wadda dole a ɗauke su at a certain regulated amount na registration.
Amount of money.
Idan an ka cika wannan kwata, kai ɗan inda baka samu admission ba makarantar, sai ya zan cikin kwatan mu foreign student mu da ka biyan full tuition.
Akwai vacancy.
Akwai vacancy. To in kana iya biyan kuɗin da foreign student ka biya, Sai a baka admission.
sai a baka admission.
Kuma mafi da yawan su haka da suke. Shin mi ka hana ilimi ya ci gaba irin haka?
Dole.
Su don haka ka'ida kamata ya yi su kuɗin gada aka ansa daga 15 million, gwamnati ta ɗan cire abin ta cire, in ta ɗebe la'adarta, to ta mayamma da wannan agency ko ministry, in na so ta wajabta musu so tuku a tabbatar da an yi prudent spending. Don ni na san wahalar da ake sha wallahi a running harkar ilimi a jihar ga. Lokacin ina kwamishina mun sha wannan wahala. Za ka ga inspector division namu ko department na inspection suna son su je wurin inspection. Kai kana kwamishina ana baka CA na 950,000 ne, something like that. Ga abubuwa dole kuma in moving guda da nan in kace zaka je Dan Sadau, ka ɗauki team ka je da shi Dan Sadau, ga allowances nasu.
One over three na kuɗin sai sun tafi.
Yes, sai kusan over three. To ga wata ba za ka iya kila visiting tunda akwai abubuwa ga aje Olympia, aje mini ne Unity School, wata tsiya, abubuwa dai ga sunan.
Ko
Za ga wata ba ka iya visiting makaranta biyu da wannan.
Kai da ma adda science To balle education da
Gada. Na SK gada ita gwamnatin tamu ta Abdulaziz ta fara bada kuɗin inspection daban. Ga lokaci ita duk da ita nan na Ministry of Science and Technology ana bata wajen 800,000 na inspection ne kawai. To ga wannan lokacin mika na inspection ko wani wata a baku 800,000.
Dole.
To amma ni tun da zo ba a bamu ba, an bari saboda ga lokaci gaskiya ka san mun shiga lokacin da economy yake cikin hardship. To kamata yayi irin waɗannan kuɗaɗen da ake bayawa a inspection na inspectorate, yanzu tunda ma an yi agency na quality assurance, abinda a yabban ka ban haushi zance yabban koko dariya, na ga yan quality assurance suna ta yawo wai ana NECO, suna yawo suna zaka waya wai sun ta dibin NECO. What is so special wani kallon jarabawa ga a ce wai quality assurance agency ya dama reduced
To monitoring
to monitoring exam? Exam ko kai monitoring nata ko kai monitoring nata, da NECO da waye ba su yadda da monitoring ɗinka ba. Abinda sun ka sani shine su aiko wanda zai tsaye musu kayan su. Don in ka ce ka je kai monitoring, you are just doing some unnecessary spending, kana ɓanna kuɗin banza ne, kuɗin al'umma. Inda ya kamata shine a yi inspecting a gani shin malamai suna karantarwa private, don in za a je inspection wa, to bai kamata a rabe tsakanin in za a je inspection Maradu misali da private school da ta gwamnati, duk gaba ɗaya kamata a je musu ta ya guda, illa kowane criteria ce daban. Eh, so abin da nake kira shine a dawo da wannan kuɗi.
Ya faɗa mana lokacin yana education inspector, idan zai je misali Bunza, ya ce direba ne sai ya kai cikin Birnin Kebbi bai san inda za ana ba. Kuma ba su shiga garin ma sai da daddare.
Ai an ba wannan yayi ai.
To ai yana bada misali wanda abin nan.
All abin
So yanzu mu dubi mu dubi tsarin misali yanzu a kaddari gwamna zai neme ka ko kuma wani mahukunci ga gwamnati zai neme ka ya ce yanzu ga mu da private school guda 700, wani irin standard ya kamata a ce mun samu su a matsayinka na stakeholder a ilimi, tunda yanzu babu wani standard?
ba a soke shi yanzu education service hana
To in za a nemi shawaran ka a ce ka kawo wani blueprint na standard da za a setting, wace shawara za ka bai makaranta 700?
Shawara guda zan bayar.
Wace iri ce?
Cewa ni cewa zai kada yadda wani ƙato ya tsugune ce yana iya sami standard mutum guda. This is a collaborative effort. Stakeholders ɗin da ka kira ni.
Akwai national standard.
Aka jiya akwai
Misali, akwai national standard.
Na sani wanda ka sani.
To.
Kuma national standard ɗin ai ba guda ba ce, university na da national standard.
A wai ma
Ai kaga mu abin da muka kira syllabus ɗin mu a COE minimum standard, ban san ba da kuke kira ne jami'a. Mu minimum standard ma kira ne. Minimum standard don da komi da komi cike ki. Kaja zukuce ne haihuwa da abin nan. What is happening is that idan wani zai tambayan ko misali wanda ke son wanda ke da haƙƙi ko kwamishina ko waye ma ya za a yi setting standard, sai in ce ka kira stakeholders da expert.
Da ma masu running makaranta.
Warai ku ka kira stakeholders da expert, because dole sai ka kira su educationist din. Kuma educationist ba hawan ne su zaka taya ba, haka ce ka ɗauko na academicians. Most of these academicians, malaman jami'a, wasu ba su ko san ma abin da ake a ƙasa ba. Kawai kamar raƙumi ne shi, abin da ya sani in ya ɗaga kai ne ya ciwo haki. Ba su da labarin harkiya da ƙasa ta ko hakin sama da To haka experienced malamai na nan cikin ministries wanda su ba su daɗe ba rabonsu da system ɗin, kuma suka nasin nashi. Kana akwai uwayen mu waɗanda suka yi ritaya, su ma suna nan, duk stakeholders waɗanda su sun san wannan system ɗin, ka gane? A kira su, kana a kira uwayen yara, saboda harka ce ta sai an magana, akwai magana kuɗi, kada a tai aza musu abin da ba su iyawa, ka gane? Sannan a kira su owners ɗin wagga ƙungiyar ta private, musamman wannan irin kishin ƙasa da sun kasa na su yi regulating kansu da kansu. Ba za ka yi ba da su ba, ko federal government za ta yi in za a yi policy. Kai ni dai kai a taƙaice ma ina kira ga wannan gwamnati ta Dr. Muhammad Bello Matawalle Maradun, cewa Allah a kirkiro da wani abu da ni da na yi nasan ne ga rayuwata, da na samu damar da gwamnati muga lokacin mun samu lokaci da na ba da shawara aita, shine yadda ake da National Council on Education, to a yi State Council on Education. In wa'annan stakeholders din za ka ganin za su zauna ga shekara akalla yanzu suna meeting ba kwata.
ko so biyu Misali.
Kuma daga nan ne za su hidda wani policy wanda har national ai copy wallahi. To in an kai shi, to duk wa'an ga matsalolin na policy, don ita ma National Council on Education ai ita ke yin policy.
Ƙwarai ku.
I attended it. There was a time wanda ni furta kalmar da za ta zama policy. Ni lokacin da aka yi Kano, ƙwarai da gaske. Aka yi National Council of Education Kano. Mun duk kowa an zo lokacin Commissioner of Education bai zo ba, amma ana bashi invitation, ana bani. To sai zan nike leading na delegation na Na Zamfara.
Na Zamfara.
Duk muka zanna ana ta brainstorming duk abin da aka kawo a arewa. Ina ga daga ni sai wani mutumin ko Katsina ne mu ka kawo ta. Saura duk zan ake ana ta kallo. Ka gane? Aka kai bayan an gama komi, an gama da wannan policy na wannan shekara, mun gama da shi, sai aka zo what will be the topic of the next policy. Da haka ake ba a tasowa nan sai an hidda abin da zai zama topic of the next policy na baɗi.
Don haka kowa kan go
Kwarai da gaske wallahi. Sai aka yi proposing topic uku, sai shi Adamu Adamu wannan sai ya nuna ya ce in zaɓi guda cikinsu. Na zaɓi guda, wani ya zaɓi guda, wani ya zaɓi guda. Ya ce to duk mu tashi mu kare mu. Sun ka tashi sun kai kariya yan kudun nan, sun kai ta kare kare. Ni tashi na kare nau, an ka ce na policy da za a yi magana akai ne next year. What I'm trying to bring to you shine idan ana zanna, Allah bai hana wa mutane fikira wanda za a salme matsaloli da dama, za a ba gwamnati shawarwari. Wallahi yadda harkar ilimin gaba ɗaya ma za ta gani da sauƙi. In matsalar funding ce, wannan council ɗin zai faɗa mata ai kaza. In matsala ce ta insecurity, council ɗin, saboda masana ne da tsaki da sabbi da agencies, duk wani agency da ka sani mai harkar ilimi will be represented there. Da tibai will be represented there. Uwaye yara will be represented there. Duk wani head of tertiary institution.
Who shall chair it?
Normally ai ba wai opinion ba ne, commissioner ilimi ke chairing nata. Shi kuma in ya ɗauko labarin nan ne zai kawo ma National State Executive Council. Idan aka yi deliberating sai zan policy. Shi kenan, an huta, an wuce wurin. Mu huta da kuna ce mu ba mu da policy. In an kai wannan shekara sai ai policy, sai ai da policy akalla guda.
To, mu je hajja.
Ranka daɗe, mu kalli gudunmuwarsu ga sha'anin tattalin arziki. Ka ƙwace kwara ɗaya da ke ɗauke da mutum 18,000 kuma suna biyan su albashi, idan aka aza shi ga ma'auni zai kai sama da miliyan 10 cikin shekara 3.5. Wani sharhi za ka iya yi a kan
A wannan miliyan 10.
Biliyan 10.
Biliyan.
Wato ai shi yasa nake cewa ai hattara, ai hattara. Ina ganin ka san shi mutum yanzu wurin gaba tsanwa ba ne.
Tsanwa ne.
To amma in yanzu ka sabo gilashi wanda adda kala blue, in ka saka diwa ba tsanwa za ka yi ba.
Blue zahara ne.
Ko kuma blue ko kuma wani abu a samu interference na light. To kowane ɗan adam gilashin da aka ido ne haka ne yaka ganin duniya. Wanda ya sa jan gilashi in ya dibe ku sai ce jawo kuke. Wanda ya sa farin gilashi sai ce wani tas kuke. Shi yasa da kanina da shi chairman na revenue da sun ka zo nan, kowannen su zai kawo ma argument daidai da abin da ilimi ne ya sani, because shi ma'aikacin kuɗi ɗan ɓangaren revenue shi bai san kuɗi illa a kawo kuɗi a samu gwamnati.
Ya cire percentage ƙarshen wata.
Maganar justification na an sassa ko rashin an sassa ba shi aiki ne ba. Wanda kaddala lura shi ka tawaye bayani, kowa shi ka tawaye bayani.
Kamar yadda su sun kai bayani.
Yanzu ka zo sun kai bayani, su abin da a gaban su ya za a yi samar da revenue gwamna ya yaba musu.
Kamar shi ya ce target din biliyan 12.
To ka gani an ba shi target ina?
Ido ruhe biliyan goma sha biyu.
To to ai dan to shi dan revenue ai in wallahi in ka matsa mai na cewa ko gawa sai an biya.
Saboda ya ci target.
Yanzu ya ce ko gado wallahi an ka baka sai
To ka ji irin ta wanda yake, kaga shi wanda yake wannan magana.
Gado ma.
Wanda na ji wani yayi wannan magana, wanda yake wannan magana da yayi.
A shi ya faɗi, ciyaman ɗin.
Na sani wannan magana ba ta yi ba. Because duk aka ja Tun muna yara, Malam Abubakar Gumi, Allah ya gafarta mishi, shi ya yaƙi magana ushuri.
Yanzu ya ce naira miliyan 1 account.
Tun lokacin Sardauna an ka yaƙi magana ushuri. Ga lokacin nan in an ka zo za a rabon gado, sai an fara cikin ushura, ushura aka ce mata. Malam Abubakar Gumi ya yaƙe ta, kuma an ka cire ta daga cikin policy na Northern Nigerian government. Kuma duk wata jiha da an ka kirkiro a arewa wata gade ta, to bata gadi cikin ushuri ba, sai in za a kawo mana wannan sabon bid'a. Kaga akwai haɗari ga irin wannan maganganu. Shi yasa nace maka kowa da madibi bai, shi wannan bai da wannan madibin, bai sani ba.
Bai da
Yanzu in yan council of ulama sun ka na rantsi da Allah, in yan council da ulama sun ka ji shi wanga labari cewa ya ce sai an ce ushiri, suna cewa ya jawo mutane bala'i. Wallahi ba maganar nan.
Ya mata.
Eh, a dai bi ta hanya.
To.
Na faɗa ma ga yana baka antecedents. Na faɗa mutum lokacin Abubakar Gumi an kai zuwa wannan case, tun yana alƙalai, alƙalai ma bai ritaya ba, tun yana Grand Kadi of Northern Nigeria, ka gane? So amma ni abin da kike son gora mashi, da kowane mutum da gilashi ne gadi ba. Idan su suka zo suka ba da nasu gilashi na
Kamar wanda DAG ya leko miliyan 208.
Shi to amma Yawa, to shi ko yan ki wanda kaka ganin kuɗin gare shi ko haƙari ya kabila, kuma yana da justification.
MD ya rugo. Wallahi yana justification.
He has justification for that. So we have to be careful. So that's why duk inda zaka harkar policy, you have to be careful. Sai ka bi duk wanda adda haki, saboda ka ji ta kowane ɓangare.
Gaskiya.
Ka gane?
Tunda shi Wannan ya ce revolving account ne, da ya zo ya kasafa kuɗin sai muka gama tuta na kuɗin da tura ne ba ma na
Kowane ɓangare. To shine nake cewa a yi hattara, because kada a zo wurin gyaran duro a gira waya. Jihar Zamfara muna hawa ma da musiba ta harkar tabarbarewar ilimi. Bayan dai abin da mun ka gado, wanda ba laihin gwamnatin yau bace, ba ta jiya bace, ba ta shekarun jiya bace. Ko da an kirkiro Zamfara, an kirkiro ta cikin educational disadvantaged state. Wannan haka na an kai mu. Ka gane? To sai mun ka kamata ya a ce mun yi ƙoƙari mun hita. Quite right ko? To sun ba mu samu muka hita ba, yanzu kada a taho don takama ana son sai an tara rabano. A kakkashe makarantun nan, ga alhali yanzu akwai makarantun nan ma da an rufe wa'anda saboda insecurity ba mu iya buɗe su. Wa'yancan ɗiyan da an rufe makarantun nan su Kamata ya a ce nan ne inda muka ɗan iya karatun, mu matsa mu ɗan samar da lambar da su za su ɗauki saura nauyin saura nan gaba.
Ko ba su iya affording price.
In ba haka nan ba, wallahi ana mutuwar kasko. Don duk wani abu da zai matsa ma private schools ɗin ga yanzu, ko da an yi ƙa'idojin, to dole a ba da transition period har sai mun hita daga cikin education. Don ni, as far as I'm concerned now, we are in the state of educational crisis. That is, we are in educational crisis, not only in Zamfara, in the whole northwestern Nigeria, in fact in whole Nigeria muna cikin crisis na ilimi. Don billahi alladhi la ilaha illa huwa, ni ne ina inni a ministan ilimi, wallahi in ba don kila Buhari bai ji ba, da na ci mashi ya declaring state of emergency education. Duk wanga yajin aiki da wata iskanci duk a rushe a wasa. Shi ko kuɗi ko nawa ya gani ya jawo jewa ne. Shi dama shi a state of emergency, kasan mutane su taɗin sai emergency ba sani ba, wai zuwa muka ɗauka an kasa emergency ga abu a hana shi. A'a, ai in kasa state of emergency a ilimi, to na daidai kai mallami ba ka jaji aiki. Na biyu, kuɗi ko na lahiya ne an ka gani, an ka ga cewa yau ilimin na biɗa, sai an ɗi musu an jiha, kuma shi auditor bai tambaya don mi.
To zama kai Me ya kamata majalisar dokoki ta jiha ta yi?
Har sai an yi ta wannan matsala. Abinda ina kira ga majalisar dokoki, don Allah, idan yan Ministry of Justice sun ki lagu da wannan, sun ki kai ƙarshe ga wannan draft na kai ta mutum su yi override na su yi dukat.
Ko babu legal advisor?
Dole ne ka faɗa min inda an ka ce dole dole. In fact ma ni na yi mamaki su waɗanga da sun kai private bill ne. Yanzu National Assembly in wani ko member ya raising bill, sai an kai ma Attorney General?
Ba sai an kai mai ba.
I don't know, ban san kitibirin ma da kai dokar ba. Sun yi ne saboda kyakkyawar fahimta, ganin cewa su executive tunda suka gudanar da abin ga, bari a tura musu input ne an ka ba su.
Wanda masana ne Masana dokar ce.
Amma maimakon su yan Ministry of Justice su yi amfani da wannan dama, su sun mai da abu shingirin gata, sun mai da abu kawai dai kamar an shiga dusa. Kawai ina kira ga yan majalisa su kira irin abin nan da suka cewa zama na public hearing, su saurari Jama'a, ko kuma su ɗauki bill ɗin su ba private practitioners, a samu wata can ba ta ƙwararrun lauyoyi a nan abin da suka yi.
Ra'ayin jama'a. A ba su su
A ba su su yi musu gyaran da za su yi musu, ko kuma ai su suna da legal team a To sami sai a ai ka san ita gwamnati dan kayan abu it doesn't mean so sai su zo su doka nawa sun ka shayi nan majalisa ba su kai ma ministry of justice ba.
Lauyoyi ne Gaskiya.
Bill ne na private wanda tsakanin su deal ne tsakanin su da majalisa, kuma shine independence na legislature, Da executive da judiciary. So ina ganin don Allah kawai 'yan majalisa su yi tabbatun su.
Su yi tabbatun ma'aikatar
Su yi tabbatun iko ni nici haka. Su yi tabbatun ta, su zo, they are competent by law, they are empowered by law. Su diba abun nan, su yi public hearing. In su majalisar suna da abin da za su faɗi, su bi ta public hearing din su kai nasu. In suna da gyaran da za su yi, in ba su kai ba, su yi passing bill din, su bari in sun ka kai ma gwamna, gwamna adda alhaki ne ya ba yan Ministry of Justice cewa su diba mai ka sa hannu. To in gani shi ko gwamna in ya tura musu suna yin zanne tunda shi ya ɗauke su aiki.
To.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Ba a yi haka nan.
Yana gwamna?
Yana gwamna kuwa.
To yanzu ya ce daga Ali Gusau har ƙasa. Me kake ganin zai faru in su Ali Gusau sun ka kasa ɗaukar rantsuwa?
Ba abin da zai faru. Na gaya ma ni ina nan kan magana ta cewa gwamna dai ya dawo da tsaraba shi ta maganganu, domin ya yi da dogon shako ba a yi maganganu na siyasa ba. Yanzu ya dawo.
Su ne ya zo da su, ba da gaske yake ba kenan.
Yanzu ai kowace irin magana akwai inda za a kalle ta.
To ban san ko ka ji labarin cewa sojoji suka zo ƙarfe 11 suna gaya wa mutane su shiga gida ba.
Mun ji wannan labari. Ai shi yasa da nace ma gwamnati na ya tsayi na Babu specification.
Yawwa, shi yasa ni To ni kuma ina iya kariya ga gwamnatin jiha. Amma ba zan iya kariya ga gwamnatin tarayya.
Me ka sani game da wannan abu?
Wannan bayani haka ya zo muna, kuma fushinsu ne, suna ganin cewa babu wani yunkuri da aka yi na a cece su. Domin an kore su su shiga gida. Kuma jami'an tsaro suka ce su shiga gida su that night, that fateful night.
That Kaga kenan akwai information.
Akwai information.
In mutum ma har zai kare mai gida ne, kamar ni yanzu shi Shamsu Kasida mi yake iya gaya mana irin abubuwan da kami ga Marafa mai a matsayin shi siyasa? In ka duba status ɗin To tsakanin su ne, amma abu ne wanda yake bayyane.
Wannan ai tsakanin su ne.
Ni abun nan da nake gaya maka, ina gaya maka ne saboda mutane waɗanda ba su sani ba su sani, amma na tabbatar da cewa masu kallo da masu saurare idan suka ji muryata ko ba su ga hoto na, za su tabbatar da cewa lalle wannan yana ɗaya daga cikin mutanen da su gaje kuma
Bayan kai da wannan bawan Allah,
Yawwa, akwai mutane da dama, mun kai mu 40 da wani abu.
Da aiki. Na san kamin shigo wannan gwamnati har lokacin da tsohon gwamnati ta gama wa'adinta, ko da yaushe inkari suke cewa matsalar tsaro bata kai da a yi sansani na 'yan gudun hijira ba a jihar Zamfara. Kullum denying suke yi, babu 'yan gudun hijira. Wannan gwamnatin ma da ta shigo, ƙoƙarin aka yi a nuna komi all is well ta bakin bature. Now ko mu so ko kan mu so, akwai 'yan gudun hijira babu ko adadi. Ya Allah, gwamnati ta yadda ta buɗa musu kan formal ko bata buɗa ba? Ya yanayin 'yan gudun hijiran mu yake a jihar Zamfara based on hidimar da kuke yi da mutanen nan da kuma ayyuka na ba da jin kai da tallafi da kuke kai, kuke hidima da su day in day out?
Wanda muna da suna ne da rijista ta da komi, wanda idan aiki ya tashi irin haka na zaɓe ko na jin ra'ayin al'umma ko na mi, Akwai kai tsaye, don gada mutum ya azawai kwance muke cikin birni kawai muna ƙirƙira bayanai ko muna shiga intanet muna jawo bayanai.
Akwai kai tsaye.
Yadda aka yi setting up wannan commission of inquiry da za ka kama kotu ce, za ta baka dama ka kare kanka, sannan kuma za ka zo da lawyer, lawyer kai ya kare. To sai wannan commission of inquiry ya tabbatar da laihinka, sannan gwamnati ka iya hukunta ka akan wannan laihi da kwamiti ya ce ka Ya zarge ka.
Ya zarge.
To kaga gaba ɗaya al'amuran Daban-daban suke, kowanne hanyar shi daban.
Murɗe suke wallahi.
To amma ba nan gizo ke saka ba. Ka ayyukan da kai su ne a priorities waɗanda al'umma suke buƙata. Yanzu idan ka duba Yanzu idan ka duba airport at this material time, tsakani da Allah, tsakani da Allah, confirm ba mu da airport, muna buƙatar ta, amma sai ka duba matsalolinmu.
Misali mu ɗauki airport.
Don Allah, yanzu right time ne da muke buƙata. Confirm wasu na iya cewa ai shekara 20 is high time a ce yanzu muna Da airport. To amma mu duba Cikin gari yanzu ko airport da tituna duk Gusau gaba ɗaya mabiyan ruwa.
Titunan cikin gari.
Idan yau yanzu ga damana ta zo, idan ka zo wallahi sai ka ji kunya. Cikin babban birnin jiha ko ina matsala ce, tituna sun mutu, ba mabiyan ruwa, ga matsaloli ya birjit ko ina. Kowa ya sani yadda Gusau take ba haka ya kamata ta kasance ba. Sai aka zo aka gina, aka kashe biliyan nawa ana magana airport. Don Allah, idan mai hankali ya duba zai yaba ko zai ce ba a daidai ba? Na ɗaya.
Yanzu mutumin dajin Ɗan Sadau da ke sauraron hirar nan taka, kana ce mashi yanzu lahiya lau zai hito daga dajin Ɗan Sadau zuwa Gusau?
Kwarai da gaske, ni ko na gani jiya, na gani yau.
To.
Kafin in zo na ga mun je mun haɗu ɗaurin aure da mutanen da hito daga Ɗan Kulmi, Ɗan Gulbi. Yau ni na tabbatar da na gamu da su.
Mu dawo ga maganar kwamiti da gwamnati ta kafa na ba da tallafi domin agazawa waɗanda suka matsu sanadiyar waɗannan matakan da aka ɗauka. Tun daga ranar da aka kafa kwamitin, al'umma ba su sake jin wani bayani ba. Me ake ciki?
A'a, kwamiti, mai girma gwamna ya yi tsari, ya kafa kwamiti, ya haɗa shi. Kasan kwamitin da aka yi, an yi na jiha, an yi na local government, ana nan ana yi. Kasan ba nan take ba da an ce a yi kwamiti za a ce a ji a raba abu.
Ai agajin da al'umma ka nema magana ce ta nan take, ba maganar jiran kwamiti.
A'a. Ai aka ji. Ai ba ta yiwuwa, kai ka san halin mutane. Yanzu aka ce an raba abun nan ba tare da kwamiti ba, mutane ana zuwa an zo da shi a wasu shi.
Wai barista, me yasa kake ganin gwamnoni ke tsoron ba ɓangaren shari'a yancin su duk da doka ta ba su? Me yasa suke ƙoƙari dole sai sun tankwara su? A naka ra'ayi.
Abin da yasa suke yin wannan, wato ni ga nawa ra'ayi shine cewa suna son su yi babakere ne ga sha'anin shari'a. Babakere ne abin da ne zan suna da si da sawa.
Suna iya sa.
Suna iya sa su dai influencing, ka gane?
Na.
Me ma su kira influencing?
Shine su sa a yi.
A yi ko kuma a ƙi, ka gane? Tunda magana ta gaskiya, mulki kowane iri ne, ko na ƙungiya ne, wallahi bai yiwa ba kuɗi.
Kina tambaya ko?
Ita ma'aikatar ilimi ta jihar Zamfara, me ya kamata ta yi domin kawo sauyi ga ɓangaren kula da ingancin ilimi a cikin jihar Zamfara?
Wato bari in yi riding ga abin ta kawai. Idan kana sauraren waɗanda sun kai aiki cikin wani, wallahi za su gaya ma wanda za a ce ya ba da direction a department as director, idan ya buɗe baki ma magana sai hankalinka ya tashi. Za ka fahimci ko shi bai san direction ɗin balle ba wani direction. And this is the type of system we are running. So in kan lura, tsarin ga a nan ne kawai kara zube ake. Ma'aikatar ilimi is quiet, babu abin da kake ji wanda danganci sha'anin harkar ilimi. Ina ganin tana ɗaya daga cikin ma'aikatu wanda sun ka samu sauyin kwamishinoni indiscriminately in ka ɗauki mawagace not. So me ya kamata a yi? Because ya kamata ya zan tana cikin best three leading ministries, saboda magana ilimi magana ce wadda an gaba.
To.
Kuma ko yanzu wanda aka kawo a matsayin kwamishinan ilimi, I don't see gwamnatin Zamfara bringing solution to education, don ban san alaƙa ta da harkar ilimi ba.
A to ai gara ma shi da an ga ɗauki. Ba nan ne ta wani faɗa muku ba. A gara shi. Saboda shi gara shi ɗan jihar gane ita ba 'yar jiha ce da Allah ka saurara.
Ce kaga kawo.
Ban ce ba 'yar jiha ce ba.
To.
Amma dai tsakani da Allah, da shi da ita wajen nan cikin system ɗin sa.
Ba maganar zama ba, alaƙar su da ilimi.
A'a, wai Kai ni fa tsaya, ban iya mina ci ba.
A ba mana hucci ba, alaƙar su da ilimi.
Ni na ce gara shi to.
A shi ne na ci to, amma me alaƙar su da ilimi?
Tsaya ka ji, bari, ya kamata ku zan kima siyasa adalci. Abinda a adalci ga siyasa shine tsakani da Allah, mu a siyasance, ai ka san akwai ya kamata, akwai kuma abin da an kai. Tabbas discretion ne na gwamna ya sa duk wanda ya ga dama ya ce shi a kwamishina a kowane wuri, in banda attorney general da an ka ce sai lawyer.
Sai lawyer.
Wannan kuma abin da ya sa ka san lauyoyi sun kawo kansu magudi wurin constitution sun kasa haka nan.
Magudi ne.
Ba magudi ne sun kai. Ai da sun kasa haka nan, ai sauran wurare su ba. Kafance ni.
Eh, saboda
Kuma su an so ai amending ai constitution a bambanta, ai abin da ya sa haɗa ofishin attorney general da commissioner.
Da na kwamishinan shari'a.
Da an raba shi da an ka raba na finance da accountant general daban, Kwamishina daban.
Eh, amma za su gaya ma ko perm sec ba a kai musu wanda ba dan gida ba.
Shi ne na faɗa maka. To ai wannan general general din da aka kira da aka haɗe, solicitor general stroke permanent secretary, kansu sun ka samu aiki wani da ka samu kansu aiki, ai dubara ce.
Commissioner of Justice stroke Attorney
To wada kan yi ne ko kuma abin nan ne, kyautatawa ne a Ministry of Health akai kila kwararre ga harkar lahiya, koko wani wanda ya daɗe yana harkar mulkin.
Ra'ayinka ya zo bamban da Yusuf Auta, don shi dattijo cewa in kana son zaman lahiya, kakka kai ma'aikacin lahiya ma'aikacin
A tso dattijo na ƙatar ai ita.
Hujja ta shine in ka kai wanda bai da alaka, so in director pharmacy ya zo zai saurare, don shi is not a pharmacist. In director a laboratory ya zo, in akwai shi, zai saurare. Director clinical ya ce, amma yanzu in ka kai likita, billahi lazi bai sauraren pharmacist, bai sauraren dan lab, don shi ya iya komi zai cewa.
To da ka ja.
Ire-iren wa'anda
Ai na gane inda shi baban mai sa gaba.
To.
Ka san tsohon administrator ne. Kuma wanga point din da ya ba is a valid point. Amma ga irin ideal situation din da ya baro na da. Ka fahimce ni? Ga lokacin nan ne. Ga yanzu matsalar ta kai fagen ba ma ko da likitan ko ba likitan ba, shi ga ce. Amma dai abin da ya sa wanda yake da nasibi ga wuri yake da tasiri ba a mai toge. Ka gane? Ba za ka kunso ƙarya ka zo mai da ita ba, zai tace ka. Yanzu ba ga magana ilimi ce muka yi ba, kai da kanka kana son kai ni ai abin da nake son in kawo shine discretion ne na gwamna ya sa kowa, ba dole ba ne sai wanda adda nasibi ga wurin, amma da zai sa wanda adda nasibi ga wurin, to ana iya yin samun productivity in dai ga kishi. Ka fahimci ni ko?
Amma nan ɗakin an kawo wani Wanda ya hito daga cikin makarantun, kuma ka zo ka ce ya in dai haka ma aka kawo masu nasibi ka aka kawo.
Zaka ja. Kan nan wannan buwan da ka kawo. Ah, to kai ko Shi ne abin da ya sa ce haka nan. Shi ya taho tashin fari ya kawo ya fashe kwalba. Kuma abin da nake gaya ma ko yanzu na sake maimaita shi cewa akwai bambanci tsakanin academics Da educationist.
da educationist.
Ba kuma kowa sani ba, amma da ni da kai mun sani. Academics su ne malaman jami'a waɗanda ba su da aiki sai bincike. Da ka hito da su daga cikin four corners of the university ka dawo da su cikin gari, wallahi zamu zai abin da maka faruwa ba su sani ba, don ba su da wani abu sai abin da jarida ta faɗa masu, sai abin da research ɗin sai faɗa masu. To wa'annan da ba suke za ka ga sun taho ba su san abin da ka faruwa a secondary school education ba, ba san abin da ka faruwa a primary school education ba, Allahumma illa sai wa'anda iya yan faculty of education, saboda su wannan area ta su ce ta bincike, kuma suna zuwa wurin supervision na ɗaliban su, suna ganin abin da ka faruwa. Amma billahi la ilaha illa huwa, scientist iri na ga sadda a ce kana jami'a, ina university faculty of science, department of mathematics, wallahi ina gaya ma, I can tell you, ba wai colleagues dina, yan abokai na da suka zan farfesa ko an da na karantar da ni ga yanzu, wallahi na hisu sana abin da ilimi yake ciki a ƙasa, in ba waɗanda a ƙila can ko su waɗanda a can faculty of education practically ba su san shi ba.
Sai dai abin da sun
Shi yasa nake gaya maka cewa an academician daban, amma kuma one thing shine academicians, they are adaptable. Suka zo za ka ga sun tsaya ko ina ka kai su, in ka kai su health za su kwantar da hankali, in su ne shi Yusuf aka take magana, za su kwantar da hankalin su, su yi learning, suna learning gari ka ba ko suna learning gari ka ba. They will learn from you while you are calling the malam malam. Ka gane? To amma idan an ka samu dan gaugawa wanda bai tsaya yayi learning ba ya aikata, to nan ne ake samun karabajiya.
Masu washe kwalba kenan.
Masu wace kwalba kenan. Ka gane? Don haka ba ni abin da fahimta, kwamishina ko ilimi ko professional ne, profession ne ya kama da ministry ne ko bai ba, akwai mutanen da su zaman da suka yi annan nan sun ka girma nan sun ka iya. Kuma babu inda aka samu irin su irin Ministry of Education, don nan zaka samu darakta wanda shi tun da an ka haihuwai, ka gane, bai sa harkar komai ba in banda harkar ilimi. Kila ko baba ne ma teacher ne, ka gane, yana harkar teaching, ya yi karantarwa kila da primary, ya yi secondary, ya gane ya zan principal, ya yi inspector, babu tsiyar da bai sani ba a local educational problem din, babu wanda bai sani ba. Ka bance ni? Har ya kai level na director. To ashe ko in commissioner zai zo, in dai yana abin da ya kamata yi, da abin da ya kamata commissioner, in an ka turo ka as commissioner, ka san cewa wa iyaka aikin da an ka turo ka shine ka tsare manufar gwamnati ta gana an yi abin da daidai don a kawo ci gaba. Ka yi amfani da resources ɗin da an available, human resources, wayannan bureaucrats ɗin da technocrats ɗin da zaka haɗa da su, ka gane? To dole ka yi amfani da su. Ya za ka yi amfani da su? Kamar blender ce. Blender in ka taho Kai a matsayin kanka, idan baka iya operate na blender ba, ba za ka iya haɗawa ta ma ta kirɓa ma kayan miya ka daidai ba. To su waɗanda ka gani su ne mashin ɗin, su ne blender, su ne hawatan blender, su ne wuta, su ne undun wuta. In sun ka tashi ma ya tsaya, sai wani can kawai ya busting, sai ka ce waya shikenan, sai blender ta lalace. Ka ban ko kuma kai iyaka kaɗai matsayinka na kwamishina ka buɗe blender, amma kai maintaining nata. So su waɗannan directors ɗin da inspectors, chief inspectors ɗin da auren nan, da heads of predecessors ɗin da auren nan, it is assumed, ba ma assumed ba, it's for certain cewa sun yi ka sanin ko da ko PhD gare ka in secondary school education, ya ka gani ka taho wurin nan, su sun yi ka sana abin da on the ground. So abin da zai ceci system shine ka zan kiran su, kana zamnawa kana sauraren su. Kuma kowane abu ya taho, to director da abun ne ya shafa should be the person ya duk wani technical work da ake son a yi. Ai iyaka kware ku shi za ka kama ka bashi query.
Don ya samu matsala shi za a
Amma ka taho wurin kana kwamishina, kai ba ruwanka da darakta, iyaka dai halam halam a kawo CA ka kwashi mala, ya za a yi a ci gaba? Ya za a yi a ci gaba? Kanan dole mu yi depoliticizing, kamar yadda kake cewa kaga mutum an ce wane ne, amma dai I doubt a Ministry of Education ba mu cika samun wannan matsala ba, sai inda baya ta lalace. As far as I know, duk daraktocin da na sani a Ministry of Education kayan in bar gwamnati da waɗanda an galadimomin su an Najeriya su jaye su hau deputies din su, as far as I know, they are experienced in terms of education. Kuma in ka zanna da su, lokacin da an kai min commissioner, I was a principal lecturer a college education. Da an kai min commissioner, har na fara tunanin, a wai to ga wani tsohon commissioner zan taya koya mai aikin commissioner? Billahi lazi na fara wannan tunani, because naturally ni duk abin da ka sani kayan in zo gare sai na yi ƙoƙarin bincike game da shi. To ina ta wannan kwanga makon bayan ci, shin wai kabi nika ta in samu tsohon kwamishina ko kowa ne nika bida? Sai ban yi ba. Ana da ni da aka kawo ni mun ka zauna da famsa ɗina, sai na fahimci cewa ashe tsohon kwamishinan da naka bida kowa mai aiki ga
Shi famsa ɗin.
Of course.
Wane ne lokacin?
But forget about that. But that's just to the issue.
To.
Duk wanda ka gani ya kai famsa, musamman shi kariya ne, he was on the line, musamman shi he was in the education line ma har ya kai famsa wanda ba iskewa. Kanan ga daraktoci na nan duk dukan su, kowannen su babu wanda da ƙasa ga shekara 15 zuwa 20. So ko da na fara hulɗa da su ba su sani ba.
Yana aiki.
I was just reading them. Za su zo su kawo abu, saboda kuma ni tuna ba haka ba liman nake ba da search ni ma a abun ko da suke kawo abu, wani abu nan ne zan lanin nashi, sai in musu bid'a ciki, in musu improvising, su ci suna mamakin cewa commission ga hikima gare, alhali hikima su ce. To inda ai haka nan za ka ga abubuwa suna tare dai, amma babban matsala kila resources, ko an iya dole sai komi, ko kana da rijiya ai sai da guga. To dole a diba wannan. Ban sani ba.
Yanzu issue guda biyu ne sun ka rage.
Eh.
Na ɗaya dai, a with this type of development, ya kake gani za mu iya farfaɗuwa da inspectorate division namu na ma'aikatar ilimi? Almost kamar babu su ma da yanzu. Don na ɗaya dai, ko structures ɗin da aka gina meant for that, yanzu a zonal guda huɗu ne, ina ganin in ba mace zai daɓe rayuwa abin da a ciki. One kenan. Number two, gwamnati matsalar ga ta WAEC ne ku. Yanzu so far ina gwamnati ta ba da kusan ta biya kusan 1.3 billion, WAEC 1 billion, NECO 300 million. Sun riƙe kuma sun ƙi sako result ɗin shekara 5. Wace dubara za a yi wa yaran ga sama ga 80,000 a sayar da za a yi da su shekara 5 ba result?
A'a, ba shekara 5 bai.
2018, tun 2018 su yan private school sun ba mu sun ba mu, shine nake cewa sun ba mu data yanzu cewa tun 2018 ɗaliban gwamnati ba su anshi result ɗinsu ba.
Wato ai shekara 2018 zuwa nan ce shekara 5
This is a genuine data from
Anyway, whatever the case may be dai.
Ya za mu yi absorbing over 80,000 of them, inda za a nemi shawara?
Tun da ka tambayan. Ba Absorbing ba magana absorbing ba.
Eh, a san yanzu za a yi dai a san.
Ya za a yi settling nasu? Wato
In an ka ce sai an biya bashin ga na 3 billion.
A'a.
Examination bodies ɗin ga
To wai kai kayan min tambaya kuma ka ki bari in baka har sai na mance abin da ka tambaya.
To, bismillah.
Wato shi matsala WAEC da NECO. Wallahi ni as far as I'm concerned personally, wallahi bai sauƙi da ka ɗauka. Don ni I was in the system, na sani. Kuma na san lokacin da mun ka zo, bari in gaya ma, wannan bashin da kuke magana wallahi asali ne tun gwamnatin da lafiya Ka gane, kowace gwamnati ta taho za ta yi ta macen ba sanya ni kawai.
A mun yarda, we are not saying.
In biya ku jiya ka ban yau.
Biya ka jiya ka ban yau. In ka kasa biyan jiyan ne sai a kasa baka yau. To kila yanzu su sun hasara sun kai kila wala raina. Amma dai abunda ke faruwa shine ana samun arin gizo wurin ɗalibai.
To zargin gada DAG ya yi ma ku waɗanda kuka aka ba amanar ma'aikatun ilimi, don tun 2018 kana kwamishina lokacin. Ok, ka ba kwamishina kana kantoma.
To Ni wallahi bari in gaya ma ba na ji an ce magana da ya ba wasu suna su ƙalubale.
Lokacin ka akwai So wasu ma sun
To ni ina son duk uban da zai kalubalanta ta ya to kalubalanta. Na ce ana samun arin gizo a cikin sunaye, amma arin gizon da kake tunani ba irin wanda shi DAG ke faɗa ba. Shi bai fahimci abin ba ne.
Na cewa ana sa sunayen private schools. Kuma turu da
Ai bai yi ba. To inda haka ne da an kai su private schools din suka samu result din sun ba mu samu ba. Ni na san abin da nika magana. Akwai wani abu da sai zuciyata ta ce in haɗai, sai na ga in ni haɗai zai batanci ga wasu mutane wanda ke kuma ba daidai ba ne. Amma dai ana samun ayin gizo kuma ana iya magani ne. Ka gane? Tsakanin jami'ai zuwa ga principal fa, to akwai ɗan abin da ake sawa wanda yake wallahi significant enough ya bata abubuwa, kuma in aka yi bincike ana gano su. Bari in ba ka ƙaramin misali. Yaran da ya kamata ordinarily idan remedial za su yi su ta zakas ko kuma su su biya private waye, za ga sun koma makarantun ne suna wanda ya uwansu ko kuma su ba da yan kuɗi a sa su. Duk wanda zai min gardama ya zo ya ci bai kai. Wallahi bari in gama, na rantsi da Allah ni hakes na sani wanda an ka biyo ta hannuna an ka kawo mun ƙara lokacin muna winding up. Wasu mutane sun sai katin Zamfara. Ka gani? Sun sai katin Zamfara sun tafi, result ɗin su ya laƙi kuma da wata jiha.
Sun aiko da wata jiha.
Of course.
Yaran sun yi exam.
I wanted to see the governor and tell him this. Kuma zan gaya mai da za a yi a gano duk waɗannan abubuwa. Ko recycling da ake yi, yaro ya yi jarabawa bana bata hito ba. Kuma ta ba ya sake zannawa. Ai da ai kyalewa. Tun da farko ai da should be yanzu at this age ba mu iya hidda naira misali miliyan 5 ko 10 mu ceto biliyan. Me zai hana mu yi database na duk ɗalibanmu gaba ɗaya, duk wanda zai jarabawa ko kahin ka kai SS3 an san wanda zai jaraba? Kuma in aka riga ka shiga cikin wannan database ɗin, daga bakin nan duran da ka sake dawowa za ka shiga wannan database ta reject naka. Computer wani karanta.
Kamar da ka shiga SS sai a yi database.
Shikenan. Tun kana SS1 a saka cikin database ɗin gwamnati. Irrespective of an yi ma transfer, duk gidan uban da ka karɓe.
Kana daina
Ko da an ka ɗauke ka an kai Zurmi. Sadda za ka kai SS3 sunan ka ne na ga database. Da a yi ma jaraba, za a yi ma SSCE. Ka fahimce ni? In za ka yi SSCE da ka taho sunan ka na database da bakin nan ita kuma system ɗin sai ya yayi ka.
Ba
In bayan shekara 3 don ka faɗa English ka sake dawowa ka ƙare Zurmi ka ruga Maradun, an ka je ko ka cikin database sai ta ƙila ta ce ƙarya haka ka zana bara. So ana iya maganin matsalar through this, amma ina ganin dole sai gwamna ya biɗi waɗanda da fikirar da za su iya. Akwai wanda za su iya aikin ko cikin system ɗin, ina sana akwai su, amma har yanzu kila abokai na da suka zauna education wasu ba su san da wannan ba, wasu kuma kila ko sun san da wannan, kila wani dalili. Dole su kuma ma'aikatan sai su yi ƙoƙari su yi frustrate abin.
To amma yanzu wayan ga 80,000 baka ba da way out nasu ba.
waɗanda ke benefiting da abin dole su yi frustrate.
Ai ka ba da long term solution.
Wallahi in an kai wannan.
A wai muna magana
To baka san 80,000 din ba ko yanzu an kai bincike suna iya koma 40,000 ko 50. Don in an kai hidda duplicate ba. Misali.
Kila sunan mutum ya fiye shekara 3 ko 4.
To a hishe shi sai a kashe guda a biya mai guda in biya mai. Saura ko ce can ina so ya kai ba kowa ya ga an su kuɗi ko a ce mata an yahi ko da ke taiwa dole a biya ta. Amma ka sani idan an ka samu sanity ga harkar an ka rage aron gizon sai a zo
Kamar ya ce bana sun ta daga 26 sun dawo 16.
Eh, to amma kuma kaji ya sai abin sanin da mai sabunu sai ya yi faɗin magana da ta bata masu ba su ji daɗin abin ba. Amma dai ina tabbata ma ana iya samun raguwa, kuma bayan an samu raguwa akwai hanyoyin da aka bi kuma again a sake zaunawa da waye din sai a yi making commitment na gaskiya.
To yanzu daga kamin mu rufe inspector division. Ya kake ganin za a iya dawo da
Ka ce Eh, inspector division dan ba wanda ya ai su waɗannan da ka aikin nan ƙwararrun nan suna nan ba su kai ko ina ba.
A wasu da su
Aikin ɗaya abu su samu a kai kutu su ɗaya ƙwararri ba su koya musu ba. Ai duk sanda kaga director ya ta akwai deputy ai. In ya rita wancan assistant ya kai deputy shi ma sai ya zama. Ai a system garu ne ake. Ba wa da in yadda ya ba cikin abara ba a komai bai yiwa ai. Suna nan A Ministry of Education, suna nan a Ministry of Science and Tech. Ka gane? Suna nan a cikin colleges of education din muna da wanda za ka use them as consultant or something like that where you need. Abin da ɗaya ake buƙata shine a ba da resources ɗin da ake buƙata, su kuma su ji tsoron Allah su yi amfani da resources ɗin nan da ya kamata. Ina kira ga gwamna a nan. Yanzu haka babban matsalar da muka samu wani bi yanzu an ka ce an buɗe kafa gwamna ba a inspection ba, kila an kai mai submission ɗin da ta mai da hankali. Amma yanzu don Allah dan ka ce ka cimma mai girma gwamna, ya excellency, akan ba da 800,000 na inspecting Makarantun nan.
Makarantu.
Da lokacin da babu kuɗi an dakatas. To don Allah in Allah ya buɗa kaɗan ma ƙara mana su kai miliyan tunda makarantun sun ƙaru kuma tsada ta yi yawa.
200 da wani.
Don Allah gwamnati na cewa bai bayar.
1 million.
Tunda abin da bai kai wannan muhimmanci bai yana ba da da miliyan 1 ga wannan ministry, ila Ministry Science ya bata miliyan 1, Ministry of Education ya bata miliyan 2, tunda su kayan sun ya kaga su makarantun da suna da yawa. Kawai for inspection. Da Allah sai gwamnati bai bayar. Amma kila ka te kayo mai rubutu ka haɗo da bulki abin nan ka ce tagogi komi ka ce komi ya lalace. Ya an baka miliyan 300. Yanzu Allah ba dole gwamnati hankali ne ya tashi ba. You separate, dole ka raba tsakanin kaya da tsakuwa. Abubuwa ana bin su in piecemeal an yi nasara a kansu. Shi yasa ni in ka je lokacin da na zauna science da wala ga wai na yi submission miliyan 10 mi su. I make my solution based on what I need. 3 million, 5 million, 10. Shi yasa kuma sai ka ga ni na ba su mahiyawan payment din ba amma biya ba su. Misali, kuma ai aikin. I just in duk abin da ya kai miliyan 1 ko miliyan 2 sai in bi ta hanya in samu baki a je aiki. Ba wuce wurin ba. In muna da commitment na ci gaban jihar mu, wallahi little resources ya isa aiki da yawa. Amma in mutum ya ce dole ci na wai tun wai kowa wuri ne ka samu sai ka yi arziki, sai ka samu kuɗi, sai ka yi gidan sama. To yanka ci haka nan za a yi resources ɗin ba za su ishe mu ba.
Allah taimake ka, muna godiya da ka samu dama muka yi wa ga doguwar tattaunawa. A madadin abokiyar gabatarwa ta da kuma bakon namu ni Anas Sani Anka nake ce muku masu.